Masu sauraron shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne kai tsaye daga nan Jakadiya Rediyo. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da yake habarto muku lamuran siyasa na ƙasar Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubbo nake lale marhaban da kasancewa da ku.
Abin da nake kira a nan shine muna roƙon shi Bola Ahmed Tinubu, don Allah, zaman masifan da muke ciki na yunwa da talauci da tsadar rayuwa da ya tsumbula mu a ciki, na cire tallafin mai ma ya ishe mu. Mu ba ma buƙata a je a yi yaƙi. Nijar da Najeriya abu ɗaya ne, more especially arewacin Najeriya.
Alhaji Sani Abdulrahman kenan, guda daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar APC a jihar Adamawa, da shawararsa ga shugaba Tinubu akan abin da ya shafi ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga nan kuwa, bayan shawarar da ya ba shugaban ƙasar Najeriya, ya kuma yin tsokaci akan abin da ya shafi jam'iyyarsu ta APC a jihar Adamawa, inda suke zargin wasu suna yin kama karya a shugabancin jam'iyyar. To, Alhaji Sani Abdulrahman, yau kuwa ga ka a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne nan Jakadiya Radio. Yau kuwa da wace tsarabar ka shigo wannan shirin?
To, alhamdulillahi, jama'ar arewacin Najeriya baki ɗaya, ina mana fatan alheri da ku da masu sauraro. Abin da ya shigo da ni wannan shiri ba komai ba ne, mun zo mu roƙo ga Allah, mu roƙi shugaban ƙasa Tinubu, mu ja hankalinsa cewa don Allah don Annabi, wannan yaƙi da yake so Najeriya ta je ta yi, ta jagoranci ECOWAS ta je ta yaƙi Nijar, wannan ba zai dawo mana alheri ba. In dai har sojojin Najeriya suna da ƙarfi na zuwa su murƙushe soja, su ƙwace mulki, da sai ya kira ECOWAS ɗin su haɗa ƙarfi da ƙarfe su taimaka su tarwatsa mana wannan 'yan ta'adda da suke damun mutane a Zamfara, Sokoto, a sake zuwa nan na wanda bai taka kara ya karya ba ya rage a Maiduguri, Yobe, da Niger, da Kaduna, Birnin Gwari, ina ina ɗinnan. Da ya kamata ya roƙi ECOWAS su zo su haɗa hannu su zamanto an kawo zaman lafiya a Najeriya, a murƙushe wayannan 'yan ta'addan.
To, baka gani, Alhaji Sani Abdulrahman, a matsayin shugaban Najeriya kamar shine uwa uba a Afirka baki ɗaya, bare su zuba ido suna ga abubuwan da yake faruwa domin a ciwa wato demokradiyya tuwo a ƙwarya da sauransu, musamman ma shi Bola Ahmed Tinubu ya yi maganan cewar maganan soja babu shi yanzu, lokaci ne na mulkin farar hula.
Ai su talakawan Nijar dai kaga abin da suka fito suka nuna cewa su mulkin sojan ya fi musu. Kuma kaga ba ra'ayin ECOWAS ne za a yi ba, ra'ayin 'yan ƙasa za a duba. Ko ba ka gane ba? So wani lokaci gara mulkin sojan ma da mulkin demokuraɗiyya. To saboda haka a matsayinsa da yake maganan uwa uba na Afirka, ba shi ne ya kamata ya yi ba. Abin da ya kamata ya yi shi ne ya bi hanyar diplomasiya, a bi hanyar sulhu, a bi hanyar da ya dace. Shugaba na farin hula da baya tallafawa, baya yin abun da ya kamata, in don soja sun karɓa, ba wanda zai zo ya kuka. Saboda soja ya baka wutar lantarki, ya baka mai da sauƙi, ya baka magani da sauƙi, farin hula ya zo ya hana ka. Akwai abun da soja duka ya baka, soja ba zai ɓarnaci dukiyanka kamar yadda farin hula zai yi ba. To kaga in dai zaka zo ka duba demokradiyyar nan ya maka tsada, ci gaban ya yi kaɗan, gara maka mulkin soja ai. Soja zai baka ci gaba sosai kuma less cost, kashe kuɗi, ba zai a kwashe dukiyan ƙasa kamar yadda ake ɓarnata shi yanzu ba. To ka gani dole ne mu ja hankalin shugabanni ya kasancewa yanzu wannan yaƙi ba zai haifar mana da alheri ba. Na farko, a jihohin Nijar, a Nijar gaba ɗaya yanzu haka in ka je akwai IDPs na Najeriya da yawa a Nijar, wanda suka tsallaka na harkokin Boko Haram da wanda suka tsallaka a ta'addancin banditry. Kaga Nijar tana da boda da Yobe, tana da shi da Maiduguri, tana da shi da Kano, tana da shi da Jigawa, tana da shi da Niger, tana da shi da Katsina, tana da shi da Zamfara, tana da shi da Sokoto. So yanzu in an je an tarwatsa wayannan mutane kam suka dawo Najeriya, ko kuma 'yan ta'adda suka faso suka shigo mu, yanzu ma ya muke fama da shi.
Kira da muke yi dai, a bi hanyar diplomasiya, hanya da ya kamata na laluma, hanya da ya kamata za a bi a samu nasara, shine abin da mu muke kira ga shugaban ƙasa.
Wannan iya ce jam'iyyar ku ta APC, kaman gwamnatin APC, wato ita take da ruwa da tsaki akan duk wani abun da ya shafi na ɗan ingiza mai kantu kenan.
Eh to, wannan mu bara mu ce ai jam'iyyar APC ai ya kai majalisa. Za mu yaba wa majalisa, kaga majalisa sun ki su amince da yin amfani da ƙarfin soja. Kaga sanatocin arewacin Najeriya mun yaba musu a wannan. Amma abin da nake kira da sanatocin Najeriya, bayan mun yaba musu a wannan, su tsaya su jajirce, su tabbatar wannan tsadar rayuwa da tsadan mai da sauransu na wanda shugaban ƙasa ya durmuya al'umma, ya kamata su tabbatar an maida wannan tallafin man fetur saboda talaka ya samu sauƙi. Bodojinmu kuma da aka buɗe, su tabbatar ana shigo da abubuwa. Sannan monopoly da aka kawo harkan mai na mutum ɗaya ya rinka shigo da shi, su tabbatar sun wargaza wannan abu.
Wannan ya zo ne a daidai lokacin da a jam'iyyar ku ta APC a jihar Adamawa take ƙara, a iya ce take ƙara farraka, rabuwa ko kuwa ƙara fasuwa da sauransu, inda a zaman da kotu take yi a da ya shafi shari'ar gwamna, akwai ana hasashen kamar jam'iyyar APC takan iya kawo samun nasara, amma kuma jam'iyyar sai bata zauna da kafafunta ba. Yau an cirewa ne, gobe an sawa ne, mutum ɗaya a mutum biyu. Wasu suna zargin kamar mutane biyu ne suke juya jam'iyyar ku, wanda a baya ana ce an yi juyin mulki a jam'iyyar APC, tunda ka yi maganan juyin mulki a jamhuriyar Nijar.
Dama mu a jam'iyyar APC a notice mutum ɗaya ke ba mu wahala. Ba zan kira suna ba, lokaci ya za mu kira suna. Shi ba jam'iyyan ba ne, hajansa ne kawai, in zai biya shi ne. Abin da yake faruwa, wanda suke mana zagon ƙasa jam'iyya suke abin da suke yi nan, ya faru 2015, ya faru 2019. In su suke da jam'iyya, an san masu mutane a ƙasa. Saboda haka in kana magana mai structure na jam'iyya wanda yake da mutane a ƙasa Adamawa, in ka cire Baban Nyako sai Binani. So in su suna ganin su suke da jam'iyya, don su cire wannan, su cire wannan, don su yi creating ma wani hanya 2023, in ma da ranmu da lafiyarmu, lokaci na zuwa da su kawo wanda suke so, kuma za mu nuna musu cewa su za mu bar su da jam'iyya, amma talakawa suna da zaɓi a 2027. Matukan sun yi garaje, duk abun da suke yi nan suna yi don wani ne a kawo shi gwamna. Mu kuma ba mu ce ba za su kawo shi ba ba, kamar inda aka kawo shi da aka kada shi, yanzu ma za a sake kawo shi, wallahi za a kada shi.
To yanzu wanda aka ba yanzu har ya shiga ofis.
Wannan na gaya maka riga malam masallaci ne. Abinda suke yin nan a dokan jam'iyya, inda aka samu gibi, me amfanin mataimaki? Mataimakin jam'iyya shi zai riƙe. Sumaila Tadawo shine shugaban jam'iyya. Matukar ba a yi convention ba ko kuma a kira wani ƙwarya-ƙwaryan meeting na SEC, wato a state kenan, State Executive Committee da kuma caucus na jam'iyya. So a State Executive Committee da caucus na jam'iyya nan akwai tsofaffi, akwai wayanda suke kai. Kaga Baba Nyako a wurin, kaga Aishatu Binani a wuri, kaga Balan Glari a wuri, kaga Sanato Abu a wuri, kaga Sanato Abdulaziz a wuri, ka kalli wannan Bilal a wuri, ka kalli Wakili Buya a wuri. So wayannan 'yan majalisa ƙwaya huɗu nan su ne SEC ko kuma su ne caucus.
A iya cewa watakila su ma da yawunsu suka tura da amincewansu duk abin da wayannan suka zama.
Ba ka ga yadda aka yi aka tabbatarwa Ganduje ne in akwai interest NEC. Ai kaga NEC, National Executive Committee da caucus na APC suka haɗu, mutum biyu ne ba su je ba kuma sun tura wasiƙa, da Osinbajo da Buhari. Amma shugaba Bola Tinubu da duk wani jigajigai da wannan sun je. So duk formalities da suke yi na wannan shirme ne. In suna so su yi, sai an kawo hujja. Menene hujja? Babu wani hujja. Sumaila Tadawo shine deputy. Mai amfanin deputy? So yanzu kaga da aka zo convention, da aka zo aka hada mini convention na SEC, na NEC, da caucus, ka kalla su Maiduguri da yake su suke da deputy, kuma shi yake riƙe da jam'iyya, kuma an bashi minista, sai suka yi amfani da wannan dama sai suka kawo nasu Algon chairman, shine Dalori, wanda ya karɓa, suka sake karɓan kujeransu. Kaga an yi endorsing nashi a NEC meeting da caucus meeting.
Kaga yanzu ya dawo deputy north.
Yanzu a iya cewa nan kamar suna kitso kan kwarkwata.
Ai su ma sun sani. A mutum huɗu za su je waya ɗauki Sumaila ta dawo a je a ce wai ya yi confirmation. Shi Sumaila ta dawo zai iya yi confirming ya bar ma wani ne?
Alhaji Sani Abdulrahman, ko jigajigan jam'iyyar APC a jihar Adamawa har yanzu ba wanda ya fito wannan magana ya kalubalanci wa'annan, ko me yasa?
Ai saboda an san shirme suke, su sun fi ka sanin shirme suke yi. Menene hujjan na wanda Sumaila ta dawo ya aka cire shi? Ba abun da zai cire shi sai an tafi convention. In ba a tafi convention ba, a kira SEC meeting da caucus meeting na jam'iyya. A NEC meeting, a SEC meeting da caucus meeting nan shine wanda article 12 stroke 8 da article 12 stroke 9 yayi magana a kai. Dole ne wayannan suna tare a wurin jigajigan jam'iyya, wayanda present da past. Kaga a sanatocin da suka yi past da present ba ko ɗaya, a reps da suka yi past da present ba ko ɗaya. Kaga babu tsohon gwamna Bala Ngilari, mataimakin gwamna, babu wani shugaban jam'iyya na da Bala, Bilal, babu sauran jigajigan jam'iyya.
Kamar shi kuma wannan Ismail Tadaus ya amince da wannan ciro.
Shi Ismaila ta dawo, in kana neman gentle mutum wanda baya son hayaniya, ai yanzu in ni ne za a yi ma wannan ne ba za a fara ba. Ai zan kai jam'iyya, zan kai su kotu ne. Kotu zan kai su, kotu ta musu hukunci daidai, a gaya musu interpretation na abin da suke so su yi nan ba daidai ba, kotu ta dakatar da su. Amma da yake shi ai shi aka gayyata ya je Abuja. Kaga da suka yi dabara suka ɗauke shi suka je suka yi mishi wani dodorido. To mu dai muna gaya musu su ci gaba, suna kitso ne akan kwarkwata.
A wasu
Warware wannan abun kamar minti 1 ne, muna kallon su kawai, lokaci kaɗan ne.
A shekara ta 2019 jam'iyyar APC ta samu ɓararraka ya sa ta rasa kujera a jihar Adamawa. Ga a wannan karon kuma kusan a iya ce wannan ya zama muku ruwan dare wanda kawunan ku ba ku haɗu ba. To gashi kuma jam'iyyar ku tana kotu a kalubalantan nasarar da Ahmadu Umaru Fintiri ya gwamnan jihar Adamawa da sauransu. Wannan bai iya shafan faɗan ku da jam'iyyance, bai iya shafan
Wannan babu, in Allah ya yarda Bina ne za ta karɓi mandate ɗinta. In an ce a sake zaɓe, ya salam. In an ce ta karɓi kujeranta, ya salam. Ka fahimce ni ko? A shirye muke da kowanne. Mu kamar ni kan ma da za a ce a sake zaɓe, nan ne Fintiri zai gane bai da wayo, zai gane cewa dodoridon da aka yi da yanzu ba zai yiwu ba, kuma zai gane talakawan Adama ba sa tare da shi.
Yana da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kwamishinoni da kansiloli da membobi da sauransu, ta ina zaka ce zai karya?
Da bai da shi ne? Bai da shi da ne, me ya canja?
Ai yanzu
Ai muna so yana kai a rusa ma, ba wai mu muna so ma yanzu in an rusa a ce ya zauna kai kamar yadda aka yin can, ta sake liƙa shi da ƙasa. Ka fahimce ni ko? Ya tabbatar cewa talakan Adama ba sa tare da shi.
Ai yanzu bai liku ba, kai kake cewa ya
A'a. To ni a duniya ina ka taɓa ga a yi announcement na declaring mutum sau biyu ba Adama ba? Tunda Maurice Iwu result na state 20 da ya karɓa, sauran ba su zo ba ya declaring Yar'adua. Yar'adua kansa da aka rantsar da shi ya ce lallai zaɓen akwai kurakurai.
Amma ba a sake ta.
A'a, amma dai ya ce akwai kurakurai.
Za a gyara.
Za a gyara.
Amma ba a sake.
Eh, ina gaya maka dai ya ce akwai kurakurai, ya yadda. So once in an yi declaring mutum a shugaba, magana ya riga ya kare. Sai dai court, competent court ɗin kuma shine tribunal.
Alhaji Sani Abdulrahman, na baka dakika 1 daga ƙarshe.
Abin da nake kira a nan shine muna roƙon shi Bola Ahmed Tinubu, don Allah, zaman masifan da muke ciki na yunwa da talauci da tsadar rayuwa da ya tsumbula mu a ciki, na cire tallafin mai ma ya ishe mu. Mu ba ma buƙata a je a yi yaƙi. Nijar da Najeriya abu ɗaya ne, more especially arewacin Najeriya. Kuma ina kira ga sanatocinmu su tabbatar na arewa an mai da tallafin mai, don mu arewa mu ake cuta, mu muke shan wahala. Sannan na biyu, ina kira ga shugabannin jam'iyya daga national su sa ido a jihar Adamawa. Wayannan wayanda suke zone da sauransu suna sayar mana jam'iyya, suna mana jam'iyya zagon ƙasa da illa. Abunda ake so a yi Adamawa nan ba zai yiwu ba. Shine kiran mu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ba Binani nasara a kotu, Allah ya ba mu nasara a ko'ina, Allah ya raba mu bana gurbi da suke mana ɓarna a cikin jam'iyya, Allah ka cire mana su. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a Najeriya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Na gode.
Yanzu kam iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne kai tsaye daga nan Jakadiya Radio. A madadin bakon naku a cikin shirin a yau, Alhaji Sani Abdulrahman, sai ni Awwal Bobbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da Jakadiya Radio.